Alwahada African TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Alwahada Afirka TV tasha ta yayi.
Kin da shi yayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ɗan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka. A yau za mu faɗa muku wata addu'a ce wato ta musamman wadda take da ƙarfi gaske a kan soyayya. Idan kana son wani ya soka, idan kina son wani ya soki, idan kana son soyayya tsakaninku da wasu ko da wani, to za mu ba ku wani addu'a. Addu'an ya yi kama da wanda muka ba ku, amma wannan yana da wani sirri na musamman. Baka da buƙata idan kana son wani ya soka sai ka je ka nemi suturan shi, ko sai ka je ka ɗibi gashin ka nemi wani abu na najasa ka bashi ya ci. Ba sai kin ɗibi suturan shi ko wandon cikinsa ko kin bashi jinin al'adanki zai so ki ba. Ba sai ka je ka sa wani abu laya a kabari, ko sai ka je makabarta, ko sai kin je kin sa wani laya a makabarta, ko sai kin je kin sa wani abu wanda yake shirka ne kai tsaye daga Allah subhanahu wataala. Ba sai ka yi haka ba wani zai soka. Ita asalin soyayya daga Allah subhanahu wataala ne. Saboda haka kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yake cewa wa alaƙaitu alaika mahabbatan minni. Wato Allah ta'ala shi yake sanya soyayya, shi ya jefa soyayya daga Allah, ya jefa a zukatan wato Fir'auna da mutanensa. So Allah shi yake sanya soyayya. So da yawa al'amarin soyayya yakan kai ga wasu suna aikata laifuka, su yi sabo, su ba namiji najasa, su ba shi jinin haila, su ba su shi ruwan gabansu, su ba shi duk dai wa'annan abubuwa, wai duk saboda a mallake shi. Ko kuma ka ba mace najasa, gashin hammatanka, gashin maranka, jininka, wai duk dai saboda ta soka. To ba sai ka yi sabon Allah ba, ko kuma sai sun je an sa abu a kabari, ko sai an yi kaza, ko sai an je wajen boka wani ya ce in kina son ki mallake shi sai na maki rubutu a gaba, a gabanki, sannan in dai aka yi wannan zaki sai yadda kika yi da shi. Ba duk ba sai kun yi wannan ba. Wa'annan ayyukan yin su yana nisantar da mutum ga Allah subhanahu wataala, yana nisantar mutum daga rahaman Allah subhanahu wataala ne. Irin wa'annan ayyuka na kulla soyayya yakan kai Allah ya fushi da mutum, yakan yi kai nisa ga manzon Allah da karantarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka mu nisance su, za mu iya samun soyayya a wurin Allah, natural love wanda yake da amfani, wanda zai taimake ka duniya da lahira, wanda ba zai reverse ba. Don wayancan soyayyen da muka faɗa yana yin reverse wani lokaci, sai ki juya kwakwalwar mijin kuma sai ya zo bai amfanan ki kuma, saboda mallakin da kika masa, ya zama gashi nan ba zai iya saita gidan, ba zai iya komai ba, gida ya taɓarɓare ya lallace. Ko kuma kai irin wannan matan ta zama dai ga ta nan, kai ma ba za ka ji daɗin zaman ta ba kuma saboda sihiri da kamata. To ba sai an yi sihiri ba, sai an yi tsafi ba. Akwai soyayya daga Allah, kuma malamai sun sani akwai addu'o'i, akwai ayoyin Alkur'ani, akwai yadda za a yi na halas. An fahimta? Kuma insha Allah wannan channel mai albarka, lokaci bayan lokaci za mu riƙa kawo muku irin wayannan sirrika. Abin da dai muke buƙata shine in kuna so ku riƙa danna mana like, in kuna so in ka kalli bidiyon mu ka danna subscribe da alaman karawa. Wannan shi zai sa muna saki bidiyo a sanar da kai, sai ka ji ka karu. Allah ta'ala ya taimake mu kuma ya ba mu ladan gaba ɗaya. Ya ke kulla wannan soyayya na daga Allah wanda yake natural ne, babu wata damuwa, ba sai ka ba ma mutum abu ya ci ba. Misali akwai wanda za ka yi addu'a ne ka bashi, to ba sai ka yi wannan wahala ba.
Wani abu ne za ka yi a cikin wannan bidiyo za mu gaya muku wanda za ka samu soyayyan wanda kake so, natural love, wato soyayya na gaskiya na hakika daga Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za a yi wannan? Na farko akwai sunan Allah ya Wadudu. To ita wannan ya Wadudu din tana da sirri sosai wajen kulla soyayya. So abin da za ka yi shine ka samu wani wuri ka keɓe kanka, ma'ana inda babu hayaniya, inda kake keɓantaccen wuri, babu surutu ko babu kaza, inda za ka samu natsuwa ka yi addu'a. Sai ka yi wannan sunan Allah ka karanta shi ya Wadudu, ya Wadudu, sai ka yi kafa 1000. Idan ka yi kafa 1000 sai ka zo ka yi wannan ayan da na karanta yanzu, wa ala qaitu alaika mahabbatan minni, kafa 70. Sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka kira sunan wanda kake so ya so ka so na gaskiya, so na haƙiƙa, ka roƙi Allah akan ya mallaka, ya sanya soyayyanka a cikin zuciyarsa. Wannan haka ake wannan soyayyan, kuma ana yi ga kowa. Idan kina da matsala tsakaninki da mijinki zaki iya masa, natural love ne, babu matsala a ciki. Idan kina da matsala tsakaninki da uwar mijinki, ba ta son ki da mijin, tana son sai ta raba ku, za ki iya yin wannan. In kana da matsala da uwar matanka, tana son ta raba ku, za ka iya yin wannan. In kina da matsala da uban mahaifin mijinki ko ƴan uwansa, kina iya yin wannan. Keɓewa ake tsakaninka ne da Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙe shi akan ya baka soyayya na gari. Idan matanka ta rage son ka ko tana guduwa ta barka ko ta yi kaza, za ka iya yin wannan sirrin. Ana son in ma ba za ka yi sosai ba, ka yi shi aƙalla sati guda a jere kana yi. Ya Wadu da kafa 1000, wa alaƙaitu alaika mahabbatan minni kafa 70 daidai, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ka yi 1000. Amma babu laifi, kamar yadda na kawo maku a wancan da asbab na karɓan addu'a guda 14, na kawo mana cewa ana son dagewa a addu'a. In misali kana abin nan, kana iya yin fiye da sati guda, ka dage kana yi, da izinin Allah bukatan ka za ta biya. Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya ga baki ɗayan mu. Kar ku manta ku sanya mu a cikin addu'o'inku. Idan wannan bidiyo ya muku daɗi, ku danna mana like. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.